To ya ke PDP kina da mulki, gwamnoni biyar sun yaƙe ki, sun kada ke. Ya kike zaton kuma a yanzu baki da mulki, kina rigima da gwamnoni guda biyar, kike zaton ma za ki je kusa da inda za ki ci zaɓe? Ba za ta je ba.
To shi Atiku ba rashin quality ne yasa
Ina zuwa bari in gaya maka, akwai rashin quality mana, akwai rashin quality, akwai zarge-zarge da yawa, duk zan zo, ban gama ba. Ina ne stronghold ɗin PDP ne? Jihohin Inyamurai ne. This time around ba shi za su zaɓa ba, Peter Obi ɗan uwansu za su zaɓa. Sannan ɓangaren Yarbawa, Tinubu za su zaɓa. Sai mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai Atiku, su ne Hausa Fulani. Ka zo ka ɗauko min, in dai ɗan adam Allah ya yo shi kai rayuwa babu dalili, ya kamata duk abin da za ka yi da dalili. Lokacin da fitina ta samu 'yan arewa a Anambra tsakanin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar, wane ne ya fi cancanta, wane ne ya fi power da zai je ya saving ɗin 'yan arewa mazauna Anambra a wannan lokacin? Waye ya je? Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya je. Ka taba jin ba ya je da kafarsa ba? Ka taba jin muryar Atiku a lokacin da wata fitina ta samu dan Kano ko kuma duk wani mutum da yake magana da harshen Hausa? Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je Mile 12, ya je jihohin kudu da na Yarbawa da na Inyamurai akan case ɗin mutanen Kano, 'yan mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Kebbi, mutanen Jigawa, mutanen Kaduna. Ya fi sau curin masaki. A yau buƙata ta zo, su mutanen arewa, saboda Atiku ɗan Adamawa ne, mai girma Kwankwaso ɗan Kano ne, sai su ce duka 'yan arewa ne, bari mu zo mu raba ƙuri'u tsakaninmu da su. Magana ce ta mai kai mana. Ba a sabo da mai fito a damuna, shi mai fito a rani ake sabo da shi. Wani mawaƙi Usaini Jikan Boka ke cewa yaro sabo da mai fito tun rani, ba batun damunar bata zo ba. Yanzu an zo damuna, al'ummar arewacin Najeriya sun san wane ne ya mora musu. Saboda haka arewa ita kuma ana maganar adadin ƙuri'a, idan ka haɗe gaba ɗaya yankin kuɗin, ƙuri'ar arewa ta ninka ta. Idan based on population za a yi zaɓe, kuma democracy is a brutal game of number. Magana ce ta kawai da alfarman manzon Allah da ikon Allah, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jira yake 29 ga watan Mai 2023 a rantsar da shi, mu raka shi bila bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama.
Masauraro, kada ku sha'afa, a wannan dare a cikin wannan shiri na Mu Fara Don Mu Daina Ba. Malam Ali Muhammad Bichi Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP shine muke tattaunawa da shi, kuma kun ji batutuwa da dama, musamman dalilai da yake ganin ya kamata al'umma su dora a kwakwalensu wajen zaɓar shugaban da zai riƙe ƙasa 2023. Malam Ali Muhammad Bichi, kana batu akan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Kana ganin akwai watakila rauni na shiga cikin al'amuran talakawa ko kuma abubuwan da suka shafi arewacin Najeriya. Malam Ali, jam'iyyar PDP suke cewa jam'iyya ce ta ƙasa, kuma Atiku Abubakar ya daɗe a cikin al'amura na ƙasa. Duk waɗannan ba dalilai ne da za su sa al'umma su gane cewa ya san Najeriya lungu da saƙo kuma shine jirgin fitanta ba?
Daga Dubai ya san Najeriya? Tun bayan zaɓen 2019 yana ina? Malam Amiru. Yana ina tun bayan zaɓen 2019, yana ina? Babu wannan maganar, Malam Amiru. Mu akwai zarge-zargen da ake yi ma wani a cikinsu idan ya ci zaɓe zai ɗauke ma hedikwatar Najeriya daga Abuja ya mai da ita Legas inda ta fito. Ana can ana gyaran tsohon gidan shugaban Najeriya Dodan Barar da Buhari ya ɗauka haka kurin ya bawa, ya ce ya bawa mutanen Legas. Muna da wannan zargin mu 'yan arewa. Sannan muna da zargin ana shirye-shirye, akwai wani a cikin 'yan takarar shugaban ƙasa idan ya ci zaɓe, Federal Executive Council meeting ma a Dubai za a dinga yi.
Dubai kuma?
Eh, muna da wannan zargin, Malam Amiru.
Abin Najeriya a kai
Kwarai da gaske. To abin me ba zai yiwu ba ne a Najeriya? Ka gaya min, in har za a tara mutane a cikin jirgin ƙasa a kama su su je su dinga kwana a cikin ruwa da sanyi ai wata da watanni, kuma ya faru, me to kuma ba zai faru ba a Najeriya? Me ba zai faru ba?
To amma kamar tattalin arziki da ake ganin Najeriya tana ciki, Atiku an ce ya san alƙalman tattalin arziki.
Saboda haka maganar tattalin arziki, Ya san alƙaliman tattalin arziki, yadda zai tara kansa tattalin arziki, a nan ƙwararre ne.
Masani ne.
Mun yadda tun da ake tsofaffin mataimakan shugaban ƙasa a Najeriya ba a taɓa ƙwararre wajen tara wa kansa tattalin arziki irin mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ba mu da ja a nan. Mu ka san ba mu da hasada. Duk abin da muka san reality.